A baya-bayan nan, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a kan Najeriya da kuma matakin saka takunkumin tattalin arziki ga Afirka ta Kudu saboda zargin kisan Kiristoci da kuma musgunawa 'yan Afirka ta Kudu farar fata. Shin me wannan barazana ta Trump ke nufi ga ƙasashen biyu da suka fi ci gaban tattalin arziki a nahiyar Afirka? Ko da akwai wata ɓoyayyar manufa a game da wannan barazanar, la'akari da manufofin Amurka na dawo da tasirinta a yammacin Afirka? Idan aka biyo mu, za a ji nazarin masana siyasa da doka da tsaro da kuma tattalin arziki kan wannan batu da ke ci gaba da tayar da ƙura a nahiyar Afirka. Sunana Muhammad Tijani Hassan na zan jagoranci shirin da taimakon abokan aiki.
Ai duniya mai yayi, komai fa akwai lokacinsa. Ai duniya mai yayi, komai fa akwai lokacinsa.
Toma Dalla. Da alama manufofin Donald Trump a kan nahiyar Afirka sun canja tun bayan dawowarsa a karo na biyu kan madafun ikon Amurka. Ƙasashen biyu da shugaban ya saka a gaba sun hada da Afirka ta Kudu da ya zarga da musgunawa tsirarin ƙabilu farar fata, sai kuma Najeriya da a baya-bayan nan ya ayyana a jerin ƙasashen da ake tauye walwalar gudanar da addini da ake wa lakabi da CPC saboda zargin kisan ƙare dangi da ya ce masu da'awar jihadi na yi wa Kiristoci, kafin daga bisani ya yi barazanar ɗaukar matakin soja akan ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a Afirka. Wannan lamari ya buɗe babin muhawara a sassa daban-daban na Afirka, kuma za mu fara da jin mahangar Farfesa Seidik Abba, masanin siyasa a Jami'ar Abuja da ke Najeriya.
Na farko dai, South Africa dama tana cikin wanda ake cewa su ne jigajigan BRICS. Kuma BRICS, duk inda ka zo za ka ga BRICS, wato barazana ce ga Amerika da Turawan Yamma. Amerika ba za ta so abin da ke faruwa a BRICS ba. To South Africa tana ciki. Najeriya kuma ta nuna aniyar ta shigan BRICS ɗin nan, kuma ta amince BRICS za ta biya mata bukatunta fiye da abin da za ta samu a wajen Amerika da ƙasashen Yamma. A hujja na farko kenan. Na biyu kuma shine a duba wasu albarkatun ƙasa ne da yake cikin wato ƙasashen nan guda biyu na wato Afirka Kudu da kuma Najeriya. A za ka ga akwai arziki da yawa a wannan ƙasashen, kuma yanzu a kwana tashi a ƙasar China tana tura kanta a cikin ƙasashen nan, kuma da shugabannin ƙasashen nan da talakawan ƙasashen nan sun fi amincewa, wato sun fi yarda da alkawari da rikon amanan ƙasan China akan rikon amana da amincewa ga ƙasashen Yamma, musamman ma Amerika.
Baya ma dai ga batun tattalin arziki da ma'adinai, Farfesa Seidik Abba ya ce akwai kuma wata manufa ta daban tattare da wannan barazana ta Trump kan Najeriya, musamman saɓani da aka samu a tsakanin Abuja da Washington.
Rashin yardar Najeriya su karɓo wato prisononi, musamman ma kan Venezuela, a ajiye su a Najeriya, Najeriya ta ƙi. Na biyu kuma, Najeriya ta sa hannu a takarda kan cewa kuɗin China, wato RMB, da shi za a yi amfani da ita tsakanin cinikayya tsakanin China da Najeriya.
Hujjojin da Donald Trump ya dogara da su domin yin wannan barazana ga Najeriya ba su gamsar da masana tsaro da dama ba, ciki har da Dr. Seidik Abba, mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin Sahel, wanda ya ce Trump baya da masaniya akan abin da ke faruwa a zahiri a Najeriya har ma da makotanta na yankin Sahel.
Shugaban ƙasar Amurka bai san yanda abubuwa suke tafiya ba a cikin ƙasar Najeriya da ƙasashen Sahel. Musamman ka ɗauki ƙasar Najeriya ma, ka ɗauki cikin mutanen da ake kashe, an hi kashe musulmi da Krista cikin rikicin da ake. Ka ɗauki ƙungiya ta'addanci kamar Boko Haram, cikin kashi 100, kashi 89 wanda ta kashe musulmai ne. Wannan abu ne wanda ake iya lissafa kenan, yana nuna cewa shugaban Amurka bai san yadda harkoki suke tafiya ba a nan Nijeriya, shine yasa ya fito wannan zance. Binciken da aka yi ana nuna cewa akwai mutane lobi wanda suka tafi suka ba da wannan sanarwa a can ƙasar Amurka. Shi shugaba ya ɗauke shi kamar gaskiya, bai yi bincike ba, ya ɗauki abin da suka faɗi kamar gaskiya. To in shugaban Amurka yana so ya kawo ma ƙasashe gudunbawa kenan, ta yi taimako saboda a kare ta'adanci, a kare mutanen da ake kashe, amma cewa za a ma wannan barazanar zuwa Najeriya saboda a kare Kirista, babu gaskiya ciki kuma babu abin da aka yi amfani da shi.
Jama'a ku biyo ni na rera don kowa ya gane siyasa. Shiri ne don 'yan siyasa su ma fa su gane siyasa. Rediyo fa ta Jamani ta shirya don wayarwa ga duk Sata. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
Wannan barazana dai ta shugaba Trump ta razana 'yan Najeriya, yayin da wasu kuma suka yi maraba da ita, suna tunanin cewa ta haka ne za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta gagari kundila. To sai dai a mahangar Dr. Bulama Bukarti, lauya kuma mai bincike kan sha'anin tsaro a Najeriya da kuma ƙasashen yammacin Afirka, a ta fuskar doka Amurka ba ta da hurumin ɗaukar matakin soja akan wata ƙasa mai cikakken 'yanci.
Shi fa Trump yana magana ne akan faɗowa Najeriya ba tare da yadda ko amincewa ko ma sanin gwamnatin Najeriya ba. Kaga wannan magana da yake ba za ta taɓa zama mafita ga matsalolin tsaron Najeriya da kuma sauran matsalolinmu na ta'addanci da zub da jini da sauransu ba. Kuma shi kanshi Trump ya san cewa wannan magana da yake kai tsaye karya doka ne, domin kundin Majalisar Ɗinkin Duniya, wato kundin ƙirƙirar Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake kira United Nations Declaration, ta yi bayani ƙarara cewa haramun ne wata ƙasa ta faɗa wata ƙasa ba tare da izinin wannan ƙasa ba, musamman kuma faɗawa ta amfani da ƙarfin soja, ko da kuwa wata ƙungiya za ka yaƙa a wannan ƙasar. Amma abin da zai iya zama mafita shine Amurka ta yi aiki da gwamnatin Najeriya kafaɗa da kafaɗa wajen ƙara horas da sojojinmu, wajen ba mu makamai da sauran kayan aiki, tunda wani lokacin siyan makamai ma muka je kin siyar mana suke, kuma idan aka kasa magance rashin tsaro sai su fito suna surutu. Kaga kenan ƙaunar mu suke, sai su ba mu makaman, su ba da kayan aikin da dai sauransu. Kaga kenan gwamnatin Najeriya sai ta yi amfani da wannan makamai da kayan aiki da horaswa wajen yakan ƙungiyoyin nan na ta'addanci.
Idan ma dai barazanar ta Trump ta takaita a fatar baka kaɗai, to amma a ta fannin tattalin arziki wannan sato kasa katsi zai yi tasiri akan tattalin arzikin Najeriya da kuma Afirka ta Kudu a mahangar Farfesa Ahmed Adamu, malami a sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Nile da ke Abuja.
Shugaba irin na Amurka yana irin wannan ƙazafi ko irin wannan maganganu a wannan ƙasashen, a tilas zai yi tasiri wurin masu sa hannun jari a waɗannan ƙasashen ko kuma waɗanda ma suka sa hannun jari. Saboda wannan zai sa ƙasashen a cikin halin rashin tabbaci cewa kan me zai faru, shin yaƙi za a yi, shin sasantawa za a yi, shin za a yi wani ɗauki wani matakin da babu tabbas a sa hannun jarin da suka yi. Dole abin zai kawo rashin tabbaci wanda waɗanda ma suka sa hannun jarin su za su iya cewa bari su sauri su bar ƙasar, ko kuma wanda suke niyyar sawa bari su sauri su sa. So irin wannan kalami ma, musamman ma ganin cewa kalami ne da aka yi ba akan hujjoji ba, ya riga ya cutar da waɗannan ƙasashen kuma ya riga ya musu illa. Kuma wannan yaƙi ne kai tsaye, saboda shi yaƙi dama ya kasu kashi kala-kala, akwai yaƙi na makami, akwai yaƙi na baki. So wannan yaƙi ne wanda shi shugaba Trump ya ƙaddamar na baki ga waɗannan ƙasashe.
Ko da shike gwamnatin Tinubu da ma shugabannin addinin Kirista sun fito fili sun yi watsi da wannan zargi, amma masu sharhi kan harkokin yau da kullum irin su Malam Hassan Sardauna na tunanin cewa wannan barazana na iya sa mahukuntan Najeriya shiga taitayinsu wajen mayar da hankali kan batun tsaro da ya addabi ƙasar.
Kukar kuciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Idan 'ya'yan Najeriya suna so su yi wa kansu kiyamun laili, to ya zamanto shugabanninsu sun tsaya tsayin daka domin ganin sun tabbatar da shugabancin adalci. Dole ne shugabanninmu su zama adilai, su san cewar al'umma ne suke mulka, kan su waye gari irin suna zanne suna kallon abin da yake faruwa yana faruwa da tunanin cewar ai wani ɓangare ne ɗaya ko kuma wasu mutane ne, irin in jifa ta wuce kanka ta faɗa kan kowa. To wannan shine shakulatin bangaro da shugabannin Najeriya suke wa al'amuran tsaro a Najeriya, wanda shine ya ba da wannan kafar da har Amerika take gani za ta iya shigowa. Wallahi tallahi na sha ambaton wata kalma na sai an yi faɗuwar butan ɗan tasha idan ba a yi hankali ba a ƙasar nan.